Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke kallonmu a halin yanzu kai tsaye daga jihar Sokoto, inda dabra da gidan sarkin alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, inda dandazon mutane suka taru a dabra da gidan, inda suka nuna rashin goyon bayansu akan kama waɗanda suka kashe Deborah, wadda ta yi ɓatanci ko zagi ga fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar ke gani, wannan gidan TV na Bahsan Online TV ya ziyarci wannan wuri inda aka gudanar da wannan zanga-zanga, kuma ya shaidi yadda wannan zanga-zanga ta gudana. Ga rahoton yadda dan uwa abokin aiki na shiya Sokoto ya ɗauko muna. A bayanan da aka muna, a wannan zanga-zanga akwai dibbin matasa. Kamar ko kallo, matasa ne wayanda suka yi cincirindo na nuna rashin goyon bayansu akan kama wayannan bayan Allah, wanda suka ta nuna rashin bayansu, ba su yadda ba, ba su yadda ba, jinin su sun ba da shi ga fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muddin dukkan wani wanda ya ce zai aikata irin haka, to kowane ne shi za su aibata shi, saboda fiyayyen halitta ya wuce reni, kuma dan shi aka yi duniya, kuma albarkacin shi ne muke ci, kuma gani ga wani ya isa tsoron Allah. Gashi nan dai 'yan sanda suna ta watsa barkonon tsohuwa, kamar yadda ake sanya a turance tear gas, sun watsa masu kuma sun dawo da shi kamar da kuke kallo. To alhamdulillah dai zanga-zangan dai ta faru ne tun daga safiyar yau, inda danzaron matasa suka fito na nuna rashin goyon bayan su har suka zo a dabra da gidan Sarkin Musulmi. Gashi nan dai mutane, jami'an tsaro suna ta kora wayannan bayan Allah wayanda suke wannan zanga-zanga na su ba su yadda ba, ba su yadda ba, sai an saki 'yan uwansu, sai an saki 'yan uwansu, saboda babu wani cin zarafi, babu wani illa gaskiya da gaskiya. To alhamdulillah dai, kamar da kuke kallo dai, gashi nan dai jami'an tsaro dai sun yi blocking ɗin hanya, ko kuma sun hana bin hanya, ba don komai ba, dan a zauna lafiya. To idan ba ku mance ba, a jiya ne Sarkin Musulmi ya yi Allah wadai da wannan kashi, kuma al'umman musulmi da arewacin Najeriya da musulmin duniya sun yi Allah wadai da wannan magana da shi Sarkin Musulmi ya yi. Fatan mu dai Allah shi ba mu zaman lafiya a jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Kamar da kuke kallo dai, gashi nan dai jami'an tsaro sun yi tara hanyar na hana 'yan zanga-zanga, sun ce ba za su yadda ba, za su yadda ba, ba za su yadda ba.
To gashi nan dai jami'an tsaro dai suna ci gaba da hana wayannan zanga-zangar. To alhamdulillah dai, kamar yadda muke samun rahoto yanzu, an ce zanga-zanga ta samu lumana. To fatan mu dai Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma Allah shi ƙara kare mu daga sharrin zuciya. Dukkan wani kuma mai son aikata irin wayannan abubuwa, to musulmi shirye yake da ɗaukan mai mataki.